Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Gidan Sirri, littafin shahararriyar marubuciya wato Siddiƙa Habib Abba. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gashi kuma kin sa na jefar da wayata, na tabbatar ya zuwa yanzu sun kira ni ba su same ni ba. Ina da tabbacin cewa a yanzu haka sun kashe min ƙanwata, ƙwaya ɗaya tak wadda nake ji da ita. Ruki ta yi dariya, sannan ta sanya hannu ta daki sitiyarin motar tare da faɗin, "Ba za su kashe ta ba. Wane tabbaci kike da shi na cewa ba za su kashe ta ba, mu da ba mu da wani gata?" Ruki ta ce masa, "Ai gatan kowa shine Allah Maɗaukakin Sarki." Suna tsaka da wannan zancen daidai lokacin suka ƙaraso wani katafaren gida na alfarma, yayin da Ruki Tehon mai gadi ya zo ya buɗe mata ƙofa, ta cusa kan motar ta ya zuwa cikin gidan. Kafin ka ce kwabo, yaran Ruki sun zo sun zagaye ta, maza da mata suna yi mata sane da zuwa. Ruki tana amsawa cikin wasa da dariya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Farkon abin da ya bai Haisam mamaki shine girman gidan da kuma ƙawatuwarsa. Sannan kuma ga waɗannan hadimai sun kai su mutum 50, kuma kowannensu sanye da kayan sarki. Haisam a cikin zuciyarsa yake faɗi, shin wannan wani irin gida ne, ko kuma gidan yankan kai ne? Amma duk wannan abin da Haisam yake faɗi a cikin zuciyarsa yake faɗa, ya kasa fitowa fili ya furta wani abu saboda tsabar tsananin tsoron da yake ciki da kuma zulumi da ya shiga. Yana tsaka da wannan tunani ne sai ya ga wani jibgegen mutum baƙi ƙirin ƙato ya fito yana cangala ƙafa ɗaya. Hannunsa riƙe da wata ƙararrawa, yana tafiya tana ƙara kaɗan-kaɗan. Ko da zuwan mutumin sai zube a gaban Ruki, ya faɗi ƙasa yana kwasar gaisuwa tamkar mai neman gafara. Wannan mutumin ya ci gaba da furtawa, "Gaishe ki uwar ɗakina, gaishe ki garkuwata, aikinki nake yi, da fatan an iso lafiya." Ruki ta kalle shi tana mai limshe idanu, sannan ta numfasa tare da faɗin, "Gaishe ka Jiniyo, da fatan komai na gidan yana tafiya lafiya." Jiniyo ya kada baki ya ce mata, "Yanda kika tafi kika bar gidan haka kika dawo kika same shi, ki kwantar da hankalinki uwar ɗakina, komai na tafiya daidai." Murmushi Ruki ta yi, sannan ta fara takawa ɗaya biyu tana ƙoƙarin shiga gidan. Haisam yana biye da ita zarau-zarau tamkar raƙumi da akala. A daidai wannan lokaci ne Jiniyo ya ɗaga ido ya dubi Haisam, sannan ya saki wata shashashiyar dariya, ya ce, "Lallai dawa ta yi nama kenan." Baya da faɗin haka kenan sai jirkita ya ci gaba da bin Ruki a baya, yana yi mata kirari. A haka har suka isa ya zuwa wani ƙawataccen falo mai cike da kayan ƙawa. Cike da mamaki Haisam yake bin wannan falo da kallo, yana ta kallon abubuwan al'ajabin da ke cikin wannan falo. Haisam na cikin wannan yanayi ne sai ya hango wani mutum a tsaye ƙiƙam a bakin wata ƙofa. Mutumin na hango Ruki ya durƙusa ƙasa ya ɗaga mata hannu alamun girmamawa. Amma mutumin bai yi magana ba, ita ma Ruki ba ta yi masa magana ba. Sannan suka shiga zuwa cikin ƙofar da yake tsaye a bakinta. Suna shiga ciki Haisam ya ƙara gani wani makeken katafaren falo ne, wanda girmansa ya fi na farko da suka fita daga cikinsa. Haisam ya yi zaton a cikin wannan falo za su zauna.
Amma sai ga wata ƙofa ta buɗe da kanta. Suna shiga sai suka ga wani bene, shi ma hadiman gurin suka durƙusa suka yi wa Ruki jinjina, sannan suka miƙe. Suna wuce waɗannan hadimai ne sai suka shiga wani ɗaki. Shigarsu ɗakin ke da wuya suka tarar da wasu alarammomi zaune suna ta karatun Alƙur'ani. Ga dukkanin alamu sauka Alƙur'ani mai girma suke yi. Ruki ba ta yi musu magana ba, su ma ba su yi mata magana ba, ta kalle su ta wuce. Suka zarce zuwa cikin wani ɗaki. Shigarsu ɗakin ke da wuya sai suka tarar da ƙananan yara suna ta wasansu.
Amar suke ce gunar ango, ango kai ne mijin amarya. Kada ka manta da duk haƙinta.
Ko da ganin Ruki yaran suka mimmiƙe, suka zo suka rungume ta, Ruki ta yi musu wasa sannan suka wuce. A haka suka dinga shiga ɗakuna daban-daban masu cike da abin mamaki da al'ajabi. Haisam tun yana ƙirgawa har sai da lissafi ya kuɓuce masa. Ya kasa gane adadin yawan ɗakunan da suka shiga. Suna cikin tafiya a haka har sai da suka ƙaraso cikin wani ƙaramin falo matsakaici wanda ba shi da girma. Ruki ta zauna tana sauke numfashi ta dubi Haisam, sannu ko? Na baka wahala, ka yi haƙuri, ga kuma ciwo a jikinka. Yanzu za ka iya zama, ta nuna masa gefe tana faɗin haka, ta cewa Haisam ga guri nan ka zauna. Haka Haisam ya zauna zuciyarsa cike da tsoro, yana ta rarraba idanuwa. A daidai lokacin kuma ga tunanin ƙanwarsa ya dame shi, amma kuma ya kasa magana. Daidai wannan lokaci ne Ruki ta dube shi sannan ta yi dariya. Na san zuciyarka na cike da tarin tambayoyi, amma ka yi haƙuri, ka ɗan sami natsuwa. Na san da sannu za ka fahimci komai tun da ka shigo gidan. Tana faɗin haka sai ga wata 'yar ƙaramar matashiyar budurwa ta shigo hannunta ɗauke da wani ƙaton tire. Babu abin da ke cikin wannan ƙatoton tire sai kayan shaye-shaye cike fal da wannan faranti. Tana zuwa ta ajiye kayan a gaban Ruki sannan ta ɗaga mata hannu ta tafi. Ruki ta bi waɗannan kaya da kallo sannan ta dubi Haisam. Ka tashi ga ɗaki can ka shiga, asibiti ne. Idan ka shiga za su yi maka duk abin da ya dace, ka ce musu ne na turo ka. Haisam ya kada baki ya ce mata, wani irin asibiti ne a cikin gida? Ruki ta yi murmushi sannan ta ce lallai hoda ta fara sakinka, har kana da bakin yin magana? To ka tashi ka shiga, duk abin da ka gani a ciki idan ka fito sai ka bani labari. Haisam ya yunƙuro yana ƙoƙarin yin magana. Tsawar da Ruki ta daka masa ce ta sanya shi ya shiga hayyacinsa. Ka tashi ka fita na ce maka tun kafin na fita daga hayyacina, ba a yi min musu, na gaya maka. Haisam ya tashi simsim ya nufi wannan ɗaki. Ruki ta bi Haisam da kallo. Haisam yana shiga cikin wannan ɗakin, Ruki ta ɗauki kwalbar Benylin. Ta fara ɗaɗɗaka har sai da ta ƙare sannan ta ajiye. Ta ɗabi wasu ƙwayoyi ta shanye abinta, daga bisani kuma ta kunna sigari. A daidai lokacin da Ruki ke busa hayaƙin sigarin, Jiniyo ya shigo ya durƙusa ya yi mata raɗa, uwar ɗakina. Alhaji Mahafuz Naira ya zo yana son ganin ki. Ruki ta ce a je a kashe shi a jefar da shi a inda aka jefar da Sanata Rabi'u Mahadi. Jiniyo ya ce an gama uwar ɗakina, ya tafi yana tuntsirawa. Tafiyar Jiniyo ke da wuya bacci ya ɗauke Ruki, ta jefar da sigarin da ke hannunta. Sigarin na faɗuwa wata budurwa ta fito inda ta ɗauki sigarin ta kashe ta ajiye ta koma inda ta fito.
So madara yana da daɗi cikinsa sannan yana.
Ita ma dai wannan budurwa kamar sauran 'yan matan da kuma sauran hadiman gidan sanye take da kayan sarki. A can kuwa ɓangaren jeji, matasa ne majiya ƙarfi, kowannensu ya shiga irin tarƙaƙƙun ɓarayi. Hannayensu ɗauke da bindigogi sun saita daidai kan Halisa, faɗi suke yi, tunda yayanki mayaudari ne, Muna ta kiran wayarsa ya ƙi ɗagawa, kuma bai zo ya kawo mana kuɗin fansa ba. To yanzu nan za mu aika ki lahira. Ita kuwa a wannan lokaci sai tsima take tana karkarwa domin tsorata da irin yanayin da take ciki. Wani maraitaccen ihu Halisa ta saki, ta ɗora hannuwanta a ka tana kuka tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe ni, ku ƙara masa lokaci, na san zai zo." Saukar marin da Halisa ta.